Yanzu yau ga mu kuma komanmu yadda muka saba muku fira da tsofaffin 'yan dambe, yau ga komanmu ta cafko Bayya. Tsohon ɗan dambe wanda ake wa kiɗan Dogo Ɗan Bare Bari. A yanzu za ku ji duk bakude ana masa wannan kiɗa na Dogo Ɗan Bare Bari. To yanzu ga mu da Dogo Ɗan Bare Bari, ga mu gashi za ku ji daga bakinsa. Zan so ka bayyana wa masu kallo cikakken sunan da aka sanka da shi da kuma sunanka a dambe.
Assalamu alaikum iyayena da abokanena da kannena da abokanena. Barkanmu da warhaka. Na farko dai ni ne wanda ake cewa Alan Gubro ɗan Borno. Kuma duniya ta sani da sunan nan ne Alan Gubro ɗan Borno. Sannan sanadin da ya sa har na fara dambe na kuma na yi ra'ayin dambe na shigo dambe. Tun ina Lagos ne ina aiki na haka. To 'yan dambe haka nan za su zo gidan wankan da nake aiki. Sai su zo muna dan wasan banza da su, muna dan wasan banza da su haka. To shi ne sai wata ran kawai sai sarkin gida ya ce mu, ai kai ma yau ya kamata sai ka je ka yi damben nan. Na ce mai ai sarauta ne ba zan je na yi dambe ba sai ka je kafin. Sai kawai sai ranar nan ya matsa mu kawai sai muka tafi. Muna zuwa gidan dambe kawai sai ya bani, sai wani Hassan na Gambo shine mai gidana a dambe, Hassan na Gambo. Shine sai ya zo ya nannaɗa mun hannuna ya ce in je in yi dambe. Ban san ko da waye zan yi dambe ba. Allah ya ji kan rai Musan Kaduna. Sai ya zo ya kama ni, su ɗan Auta, su ɗan Bunza, su Aminu Shagon Mahaukacin Cici haka dai, su Satomi, su Sajan na Maiduguri dai duka haka duk muna nan muna tare da su. Shine sai haka sai muka taka dambe da Musan Kaduna, muka fara dambe. Da muka yi dambe shine muka tashi ba kisa haka nan. Shi ma bai buge ni ba, ban buge shi ba.
Kafin mu ninka ga wannan tarihin Alan Gubro ko mu ce Bayya ko mu ce Dogo Ɗan Bare Bari, wai ya aka yi ma ka samu kanka da wannan suna Dogo Ɗan Bare Bari?
Eh, Dogo Ɗan Bare Bari. Damben Maiduguri ne aka yi wani dambe da aka yi gasa. Raguna 30 aka saka. Kai da abokinka za ku yi dambe. In kuka yi damben ka buge shi za a baka rago, za ka ci rago. To ni kuma dama Babarbare ne. Kuma da aka shigo wannan wasan duk matasan da suke cikin damben da wanda suke cikin Maiduguri ba wanda ya yi nasara, sai ni kuma Allah ya bani nasara na ci rago huɗu, na yi kisa huɗu a wannan damben. Shine Bube kuma da ya taso ya dama shine makaɗin. A lokacin shine da ya tafi shine ya fara wannan kira Dogo Ɗan Bare Bari.
To Dogo Ɗan Bare Bari, kai ba kude ne ko Gurmaɗa ne ko Jamus ne?
Ni ba kude ne, gaba da baya ni kudu ne.
To ya aka yi ka tsinci kanka a kudu?
Ya aka yi na tsinci kaina?
A kudu, eh.
Eh mana, to garinmu kudu ne, Maiduguri kudawa ne. Ko ba haka ba? Kaga ku dole in tashi a cikin Maiduguri duk zaka kewaye ta abin nan Bulabuli ne kawai shine arewa ta.
Akwai Awwalu ɗan Maiduguri ba are ne?
Eh, shi ba are ne, kaga shi a Bulumkutu yake.
Eh.
Eh. Amma ni ba kude ne gaba da baya, ni ɗan cikin Gwange ne.
To Dogo Ɗan Bare Bari, bayan ka samu kanka a kudu ka zo ka fara dambe, yanzu kamar shekara nawa da ka fara dambe?
Eh, lokacin suna da yawa.
Eh, zai kai shekara nawa?
Lokacin tun lokacin Buba Marwa. Ina gwamna a Lagos ɗin mulkin soja. Nake dambe.
Haka ne.
Eh.
Daga lokacin ka fara dambe?
Eh, lokacin na fara dambe.
To Dogo Ɗan Bare Bari, da kafin ka fara dambe ka faɗa ka ce kana tsaron gidan wanka, daga tsaron gidan wanka ne ma har ka samu kanka. Me ya fito da kai daga Maiduguri har ka zo Lagos?
Eh, abin da ya fito da ni daga Maiduguri, ka san shi rayuwa ta duniya kuma yana iya faruwa. Na gama karatu na, na yi sauka kawai da na fito, na gama sauka ni da wani abokina ana ce mai Bana Famfima. To da aka haɗa mu muka sauka. To muna nan muna nan wata ran kuma sai aka faɗa ya haɗo mu da ni da shi. Shine malamin wurin nan ya ce wai ni zuciya ta ya kuma ni na rene kowa a cikin gidan. Abin da ya sa na ce ni na rene kowa gidan, duk wani wanda za a kawo cikin gidan ta sanadi na yake zuwa, saboda ni kaɗai ne amma almajirinsa na farko na kuma na asali. Kuma shi wannan mutumin yayana ne, malamin ƙanin babanmu. Kaga matsayin yayana yake. To abin da ya sa na yi fushi na bar wannan gidan kenan, shi kuma yaron ya ci gaba da zamansa. Ƙarshe can kuma baya da na dawo muka haɗu, yana ma yanzu haka yana kwastan yana cajin batir shi ma yaron.
To Dogo Ɗan Bare Bari, bayan ka zo ka fara dambe a Lagos har ka tsinci kanka a kudu. Za mu ce waye wanda ka fara dambe da shi dambenka na farko?
Musan Kaduna.
Garkuwar Musan Kaduna.
Musan Kaduna dai.
Eh, Musan Kaduna.
Eh.
To shi Musan Kaduna ka ce kun yi dambe da shi babu kisa, kun tashi duro. Daga ranar ne ka ɗore a dambe ko kuma ka zo ka daina kuma?
Eh, Daure, ban daina ba, daga ranar ne na daura dambe. Kullum na zo zan zo na yi dambe, na yi dambe da Musan Kaduna, na yi dambe da Ɗan Auta, na yi dambe da Ɗan Bunza, kuma na yi dambe, sai in yi dambe huɗu. Sun kumbura mun ido masati a wata na ɗaya bana gani da ido, amma kullum na zo sai na yi dambe da su.
Haka ne. To Dogo Ɗan Bare Bari, da ka fara damben nan za mu iya cewa bara mu ce Sunusi Ɗan Auta. Kai da Sunusi Ɗan Auta, da kai da shi wa yake bin wani kisa?
Ba wanda a tsakaninmu duk da muka tashi ba wanda ya buge wani.
Har ka gama dambe baka taɓa buge shi, bai taɓa buge ka ba?
Bai taɓa buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
To sai waye kuma?
Shi ma haka Ɗan Bunza na Arewa. Shi ma ban taɓa buge shi ba, bai taɓa buge ni ba. Shi ma haka Musan Kaduna.
Shi ma bai taɓa buge ka ba?
Eh, Aminu yaron Aminu Shagon Mahaukacin Tita ma abokin dambe na ne duk lokacin da muka taso, shi ma bai buge ni ba, ban buge shi ba. Dukan.
To za mu ce kai a damben ka ba wanda ya taɓa buge wani kenan ko kuma dai?
A su wayannan group ɗin da muka taso, su wayannan su ne abokanai, su ne a kansu na fara dambe, kuma su suka koya min dambe.
To da kai nisa a dambe, da wa da wa kuma wanda ka bubbuge?
Wanda na bubbuge ai suna da yawa, ba su lissafuwa. Don kisan da ni na yi ni ba a yi mun ba.
Haka ne. Kaman wa da wa ka buge?
Kaga a dambe wayanda in na ce wayanda na buga ai wasu ma na manta sunayensu ma, suna da yawa. Saboda kaga lokacin da na fara dambe, kaga Yar Balala shi ya fara buge ni. Da ya buge ni ban samu na rama fansa ta wasan da muka zo Anguwar Bawa. Sai waye sunansa, wani ana ce mai Bahagon Kakomi. Da su wani ana ce mai Shagon Sa'adu. Sai wani ana ce mai waye ne. To dai suna da yawa dai haka, irin matasa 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 na haka, su irin su Ɗan Wudil, su wani waye waye. To wayannan duka tunda ni na fara buge buge ma dukkan su duk wayannan duk sanda na shafe su gaba ɗaya. Dan sanda na yi daga mai kisa biyu, mai kisa uku har mai kisa biyar haka dai duka da cikin su kowa dai haka bubbuge su ne. Amma kuma su ma duk dai kaga Ɗan Wudil, kaga kisa biyar ne mai bai taɓa buge ni ko sau ɗaya ba. Haka shi ma Shagon Sa'adu shi ma na buge shi, bai taɓa buge ni ba. To tunda na fara ɗan girma na taso, kaga Sanin Gidan Ɗanka ne ma da kake ganin sa a Bultuwa damben dare ya fito. Suka yi dambe da Digiri, ya buge Digiri, washe gari muka yi dambe da shi ba kisa, muka sake yin dambe ba kisa. Dambe ɗaya muka yi da shi nake gani ma ban ƙara yin wani dambe da shi ba. Sai a Kaduna nan damben ma ya kusan karewa. Sai na kama shi a cikin yan kallo dai haka kamar za a yi rigima rigima, muka zo muka yi turmi ɗaya, shi ma aka raba mu. Ba mu ƙara wani dambe ba, amma na Bacira muna yin dambe da shi.
Bacira.
Eh, su Cindo na Zaria haka nan dai, su Hashimu Nasarawa, su waye ne, yan dambe suna da yawa, su Batahi Dogo, su Bello Gedi, su Bello Ra, ga su nan dai yan dambe dai kala kala.
Waɗannan mutanen da kake lissafawa duka arewatawa ne ko Gurmaɗa ne?
Akwai arewatawa a cikinsu.
Akwai Gurmaɗa.
Akwai kuma Gurmaɗa.
Ka shiga cikin Gurmaɗa, cikin Gurmaɗa tsundum ka yi dambe sosai ko kuma ka shiga ba?
Na shiga sosai.
Ka yi dambe, ka yi wata nawa a Gurmaɗa kana dambe?
Na kai kusan wata 3 ina dambe a cikin Gusau ma, ina jin wata na 3 ne kaɗai ina dambe, ni kaɗai ne Bakude a A cikin ni kudu ne, amma su kuma ga Gurmaɗa da Jamus a cikin su.
A Gurmaɗa.
Yau na shiga na yi dambe da wannan Ba'arin, in na dawo sai in ƙara da wannan Gurmaɗa. In na yi dambe biyu ko uku ya ishe ni, sai in dawo in zauna.
To ya ka ji dambe da Gurmaɗa?
A lafiya lau, ni lokacin nan gaskiya tsakani da Allah ba wasa, na ɗauke su kaman abinci ne.
To an ce dambe da Gurmaɗa ba daɗi, haka ne?
Wasu ne suke wani ba san yadda za su yi su dambe da Gurmaɗan ba ne ba. Amma ni da na san yadda zan yi na yi control ɗinsu, dole ne in ce maka ni a guri na sauƙi gare su.
Haka ne.
Saboda ba Gurmaɗan da zai fito a cikin yan damben Gurmaɗa kaf gaba ɗaya, barin cika ma baki ba ma wai cika baki ba ma. Daga Shagon Dan Gero sai Ali Fada, su ne kawai suka taɓa buge ni.
Ali Zuma fa?
Ali Zuma. Ali Zuma ni ba mu taɓa yin dambe da shi ba.
Ku taɓa dambe da shi ba?
Ban taɓa yin dambe da shi ba. Ai kusan mai gida na yake, saboda ni ina ba manya-manyan da wanda na san sun fi ni, ina ba su girman su. Saboda ban zuwa na
Kun taɓa dambe da Horo?
Horo? Eh, mun taɓa yin dambe da Horo.
Da kai da shi nawa da nawa kuke?
Horo ni na taɓa mai kisa uku. Ya zo ya farke guda ɗaya. Kisa 2 da 3 muke da shi.
Ya buge ka sau uku, sau biyu,
shi ni na mai gida kisa uku.
Kai kuma kai masa kisa uku. Haka ne. To misali idan muka ce a wannan harka ta dambe ka daɗe kuma ka yi suna, ka yi buge-buge, kai ma kuma akwai kisoshin da aka yi maka. Zan so Bayya, ko kuma in ce Dogo Ɗan Bare Bari, ya gaya mana wanne kisa Dogo Ɗan Bare Bari ya yi wa wani ɗan dambe wanda har yanzu in ya tuna yana tuna wannan kisa ɗin, wato kisan ta yi masa kyau, ko kuma in ce kana tausayin wanda ka buge.
A to, ga ina Horo da shi da na buge sai a asibiti ba ya farfado.
Shi Horo?
Yi Horo. Kisan da na mai na ƙarshe a asibiti ya farfado. Kuma kisa na biyu da na mai, gaba ɗaya yan damben mu ne suka zo suka bata min damben mu. Wannan da na buge irin amarya ɗin nan muka yi, kowa ya dinga juye juye, kowa ya ɗauke wuta. Ina dawowa cikin hankali na, yan damben mu suka dinga naushe shi, suka dinga naushe, bai faɗi ba ko duk da haka sannan ni na zo na karasa shi. Kuma aka zo aka ce ba kisa ba ne ba, washe gari kuma ya zo na sake buge shi.
Eh, shi Horo.
Eh.
Wato ka tausaya masa?
A na tausaya mai.
Tunda asibiti ya farfado.
Tunda asibiti ya tsinci kansa, dan shi bai san yadda yake ba.
To misali, to banda Horo fa?
Eh?
Banda Horo, waye kuma ka taɓa buge wanda kana jin tausayin sa har yanzu?
Wanda na buge gaskiya suna da yawa, amma kuma gaskiya yawanci ba zan iya tana sunayensu ba.
Eh, ka manta.
Eh, na manta saboda lokacin yana da ɗan dama.
Haka ne. To Bayya, kamar yadda na tambaye ka, na san ka yi shekaru. Akalla yanzu za ka kai shekara nawa da barin dambe?
Yanzu zan kai kusan irin shekara 15 ko kusan 20 ma dai ina neman dambe.
Kana barin da barin ka dambe.
Eh.
Kana dan kana ina jin ka, ci gaba.
Kuma ni shekara na 45.
Duka?
Eh, wannan shekaran da aka shiga shine ya zama 45.
Wato kana dan shekara nawa ka fara dambe kenan?
Tun ina dambe kaman kusan shekara 18 haka.
Ka fara dambe?
Eh.
Kuma yanzu ka kai shekara 15 da barin dambe.
Eh.
Haka ne. To misali, Dogo Ɗan Bare Bari, ka ce ka yi buge ka buge waɗanda ka tausaya musu irin su Horo. To kai kuma akwai kisan da aka yi maka, wani wanda ɗan dambe ya buge ka, ko kudu kai ko ba are ko gurmaɗa, wanda har yanzu in ka tuna kisan nan kana jinta?
Ina jin ta sosai.
Waye buge ka?
Akwai wani yaro ɗan garinmu, dambe irin na bazata na, ka san yaro da babba. Kawai na bi yaron, yaron ya buge ni. To wannan kisan shi kadai ne na san wanda ya ban.
Ko kana ganin kafi ƙarfin sa?
Eh, ina ganin na fi ƙarfin sa. Kuma kowa ma ya san na fi ƙarfin sa, kawai dambe ta zo bayan da za a yi. Kawai ya wurgo hannu ya same ni na kife shi kenan kawai. Damben da ya yi a rayuwa ta ni na ji wanda ya ban haushi kenan.
Ba are ne shi ko gurmaɗa ne?
Ba are ne.
A Maiduguri ya buge ka?
Eh, a Maiduguri ya buge ni.
Kai da Awwalu ɗan Maiduguri kun fito jiha ɗaya, gari ɗaya, yanki ɗaya. Kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa yin dambe ɗaya, amma ba son ransa muka yi damben ba. Kawai ya zama damben kamar na dole ne, kuma shi ma turmi biyu muka yi aka raba mu.
Ba a kisa ba?
Ba kisa.
Da kai da Awwalu ɗan Maiduguri ba ku taɓa, ba wanda ya taɓa buge kowa kenan?
Ba wanda ya taɓa buge wani.
Haka ne. To Bayya, a wannan harka ta dambe ka samu alheri kuma ka samu akasin haka. Zan so Dogo Ɗan Bare Bari ya gaya min wani alheri ya samu a wannan dambe.
Alheri, ka san shi komai in Allah ya ne za ka yi. In Allah bai baka ba, bayan da za ka yi ka samu. Dambe dai akwai ɗaukaka ne na Allah. Wani ma za ka zo ka yi dambe. Ni gaskiya alhamdulillah, tunda na yi damben na fita lafiya lau. Ko ba haka ba? Tunda har yanzu ga ni nan da saurana. Tunda har yanzu ga ni nan da saurana. To kaga dole sai dai in gode Allah.
Akwai wanda zaka ji sun ce sun gina gida, wani su ce sun yi sai kaza, suna da kadara kaza. Dogo Ɗan Bare Bari akwai irin wannan kadarar da ya mallaka?
Eh, shi Dogo yana da kaddaran fili, amma da yake kasan mu ba kwanciyar hankali, ban samu na zauna a ƙasar ba. Har yanzu kuma filin yana nan.
Haka ne.
Ina da fili na babba, fulo 50 ne ake ce mai. To ina da wannan.
Haka. To misali, Dogo Ɗan Bare Bari, na san lokacin da yake damben nan kayi dambe, yanzu kuma ka aje dambe, yanzu kana hura wasa na dambe ko?
Eh.
To za mu ce wani alheri wanda ko kuma mu ce wani akasin me kake samu a hura wasa, wani ƙalubale kake samu?
Eh, haka ne. Shi duk inda aka ce mutum lafiri ne, dole wannan ya ga bakinsa, wannan ya ga farinsa. Ba abin da bai kasancewa. Dole ne za ka ga wani ka fura mai, za ka ga kaman kayan mai a maja. Wani kuma za ka gan shi kayan mai, ka fura mai kayan mai daidai. Kuma ka san daidai kuma sai Allah, ba wanda ya sai ce wannan ga daidai ne. Mai kyau kuma na Allah ne.
Kai ba kude ne?
Ni ba kude.
Kuma ka zo kana hura wasa, baka nuna son zuciya?
Son zuciya ba maganar son zuciya ba ne.
Misali a ce ka fi son ɓangaren kudu tunda kai ba kude ne a hura wasa.
A to Tunda gidanmu ne dole in so shi, amma kuma in aka shigo filin, tunda duk yara na ne, tunda ba wanda bai bani girma, kowa yana ganin mutum ya kaga ba zan ware wani ba.
Haka.
Yauwa, saboda yanzu zamanin da ake ne kowa nawa ne, banda wani waya, amma in na fito gefe dama yara na dama ni haka take.
Haka. A ɓangaren wannan hura wasa, ka taɓa hura wasan da aka yi aka ganin kayi ba daidai ba, aka jefe ka ko aka dake ka?
A'a, ni gaskiya ban taɓa hura an jefe ni ko an buge ni ba, sai dai mutum ya koma can gefe ta zage-zagen shi.
Wasu suna cewa su alƙalan wasa na dambe daga lokacin da suka ga an kwatso nasu sai su maza su raba, haka ne?
Wayansu wanda suke son ba sa son a yi gaskiya, suna son nasu ba, kar nasu ya faɗi ba. Amma shi gaskiyan lamarin wasan gaskiya ya zo akan kowa, ka siya ka yi. Saboda gaskiya shine in ka nuna son kai ko wani bambanci, a nan ne ake samun matsalolin. Amma da daɗi da ba daɗi, ya kamata ka rige gaskiyar guda ɗaya. Duk abin da ya faru, wannan kaddara ta zo mai, kasancewa kaddara ne ya zo mai. Wannan shi man kaddara ta zo mai, kasancewa kaddara ne ya zo mai. Ba wai nuna musu cewa za ka yi ba, ka fi son dan uwanka. Dama dole ka so dan uwanka mana, amma a cikin gaskiya inda ake nuna gaskiya, inda ake yin wasa, ba za ka nuna wa mutum gaskiya ba.
Akwai tambaya ɗaya da na manta a baya wanda ban maka ba. A lokacin da ka fara dambe, na san Dogo Ɗan Bare Bari yana da iyaye da uwa da uba. Ka samu wani ƙalubale a daga ɓangaren iyaye su ce ba ma son wannan harka ta dambe? Ka samu wannan?
Gaskiya ni ba wanda ya taɓa yi min wannan magana. Saboda abin da ya sa su ka san mu yawancin bare barin mu da yake mu yan kawai ne, ba a cikin Maiduguri muke ba. Ni yanzu na ce maka wani ma a cikin mu ba su san wani dambe ba. A zuriya ta mani gaba ɗaya ba wanda ya san wai ko yana dambe ma ni har kwanan gobe.
Dogo Ɗan Bare Bari yana da iyali?
Yana da iyali yanzu.
Yara nawa?
Da ban da iyali, ba jima ba na samu aure.
Akwai 'ya'ya?
Babu. Amma dai yana da aure yanzu.
Ba yaro. Haka ne. To kana da sha'awar wani ɗan kai gaji wannan harka ta dambe?
Eh, ka san ko ina nan ko bana nan, ka san komai na Allah ne. Ba zan san halin da ake ciki ba. Ka san shi raya da kake ganin sa, ko ma ya fara ma, shi ma akwai lokacin da zai zo ya daina. Amma ni gaskiya ba zan ce yaro na ya zo ya dambe ba ko kuma karin ce kar ya dambe ba. Saboda ni ma na taɓa tunda ubana bai sani ba, uwata bai sani ba.
Haka ne.
Sannan saboda ban san mene abin da zai fito ka ci gaba ba.
Haka ne.
Duk abin da Allah ya umarce ka za ka yi, za ka zo ka yi.
Ya za ka kwatanta damben da da na yanzu?
Eh, abin da zan kwatanta da damben da da damben yanzu, damben da shine dambe ne ake neman na suna, amma yanzu kuma damben ne ake samun alheri a cikin shi. Mun yi dambe ne na neman suna, ba wai dambe ne na a samu kuɗi ba. Da ma ana samun kuɗi, amma sai mai rabon gaske.
To ya za ka kwatanta kuma kasala 'yan damben da da 'yan damben yanzu?
Ba na ce ba, saboda su 'yan damben da ba su nuna kasala ba, za su shiga ne saboda abin da ya sa kowa yana shiga ne ya samu suna. Yanzu kuma za ka shigo ne in baka ka ce ma wai baka da lafiya, kuma lafiyan ka lau, alhalin kana da lafiya. Kaga duk wannan wani lokacin harka ne na lalaci haka.
Haka ne.
Saboda shi dambe da kake ganin sa mai zuciya ne yake yi, tunda yanzu ma kamar ya zama kamar ta sana'a ne, tunda ana samun alheri. In dai ka shigo ya kamata ka samu ka yi don ka samu ma wanda abin da za ka rufa kanka asiri.
Haka ne. Dogo Ɗan Bare Bari ya zauna a wurare daban-daban a harkar nan ta dambe. Wanne ƙungiya na gidan damben da ka fi jin daɗin zama da shi a gidajen damben da ka zauna?
A gidajen damben da na zauna, na zauna a gidan damben Dawud Maiduguri. Na ji daɗi sosai. Sannan kuma Bini Aduwawa, na ji daɗi sosai. Lagos gidan Alhaji Mato, na ji daɗi sosai. Mai Tiyop gidan Alan Wata, shi ma na ji daɗi sosai.
Haka ne.
Sannan kuma Gusau, kungiyan Gusau su ma na ji daɗin su sosai. Sannan kuma kungiyan wannan garin mai sunansa Kano, su ma na ji daɗin su sosai.
Lokacin wa yake riƙe dambe a Kano?
Lokacin waye ake ce dan Allah Gwani.
Shi ne ke riƙe dambe a Kano.
Eh.
Kafin Mamman Bashar Ɗanliti kenan.
Eh.
Haka ne. To misali abu na kusa da na ƙarshe, ko in ce na ƙarshe, na san Dogo Ɗan Bare Bari yana da masoya. Kuma akwai waɗanda ƙila sun yi shekaru ba su ga Dogo Ɗan Bare Bari ba, irin masoyanka da waɗanda ka burge a harkar dambe. Zan so Dogo Ɗan Bare Bari ya faɗi nambar wayarsa wanda ƙila masoya in sun kalla, in sun tashi neman Dogo Ɗan Bare Bari za su kira shi a nambar wayansa.
Eh, ina da lambar waya.
To.
Mai kaman haka: 070, wai 080 35 89 05 65.
Ya ƙara maimaitawa.
080 35 89 05 65.
Ka ƙara maimaitawa.
080 35 89 05 65.
Wannan shine nambar wayanka wanda masoya da abokan arziki in sun tashi neman ka za su neme ka ita?
Eh.
To abu na ƙarshe, wanne nasiha za ka yi wa 'yan damben yanzu?
Eh, nasiyan da zan yi wa kowa da kowa, don ni bana raba kowa, don kowa nawa ne. Allah ya fitar da kowa lafiya, kuma Allah ya ba rabonsa, Allah ya ba kowa rabonsa lafiya. Allah kuma ya shirya mu gaba ɗayan mu albarkacin Annabi.
Akwai ajo da za a yi gobe na autan na Shagon Ɗan Tagaye da kuma yaron ku Aljanin Skido.
Aljanin.
Wanne kira za ka yi ga masu kallo?
Eh, ina yi musu fatan duk wani dan kallo dai wanda ya ji labari da kuma ya samu labarin zuwa, wanda kuma Allah ya yarda ya zo, da kuma wanda bai samu ba, duk dai da wanda ya ji mai gaba ɗaya. In ma Allah ya sa sun zo to daidai ne, wanda bai samu ya zo ba ma daidai ne, mu alheri muke nema.
Akwai wasa da aka ce za ku buga a nan Kano, a nan jihar Nasarawa, tsakanin Kano da kuma Nasarawa State. Wani ɗan kira za ka yi akan wannan wasa?
Eh, akan ni wasan da za a yi wannan wasan, saboda wasa ne mu tamu ta can na African Warriors ne, sannan kuma suna so su yi wasa da Ɗan Liti. Sannan kuma dama wani shekara mun taba zuwa, kwanakin baya ka zan ce mun taba zuwa Kano din wasa. Ɗan Liti ya mana kisa huɗu muka taho. Da kyar Ubaidu ne ya zo, wai Dogon Aleka ne kawai ya siya, duk gaba da an fitar da mu. To ni wannan wasan da za a zo a yi, sai dai mu yi addu'a Allah ya fitar da kowa. Allah ya fitar da mu, Allah ya ba kuma kowa rabon su lafiya.
To mun gode, Dogo Dan wannan. Jama'a masu kallon mu, Dogo Dan Bare Bari kenan, wanda a yanzu za ku ji ane wa Dan Alin Bata Isakka wannan kiɗa. To wannan shine asalin Dogo Dan Bare Bari. Masu kallon mu, ku ci gaba da bin mu domin idan dama ta samu za mu ƙara neman Dogo Dan Bare Bari domin ku ƙara ji daga bakinsa. Mun gode.